Rahman Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi haqqa qadrihi wa al-azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka faɗa wancan karo, muka ce karatun da muka buɗe a nan za mu yi ne saboda mu fahimtar da 'yan uwa musulmi baki ɗaya da 'yan ɗariƙa, musamman waɗanda suke ɗariƙar Tijjaniya, su san abin da suke yi. Za mu gaya musu cewa ga yadda abubuwa suke. To da farko kafin fara wannan yau bakatu za mu shine Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani littafi ne wanda Shehu Aliyu Harazimi ya yi a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka kuma Shehu Aliyu Harazimi ya riga Shehu Tijjani rasuwa. Amma wannan ba shi ya nuna cewa duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani gaskiya ba ne kuma haka yake ba. Saboda banda Qur'ani ba littafin da ba a shiga an masa kalan tsaye ba. An shigar da wani abin da ba ciki ba ya ciki ba. Amma idan muka zo wurin za mu yi bayani. Kuma za mu kafa hujja da littafin. Dan littafi abin da ake duba a littafi, duk mai hankali ba zai yi littafi ba ya yi magana a nan ya warware a can. Idan aka ji an warware, to ɗayan warwararre ne, ɗaya kuma shigarwa aka yi. To saboda haka ya ƴan uwa, kafin mu je wannan za mu so mu san suwaye ahlus sunnati wal jama'a. Suwaye kira ahlus sunna wal jama'a. Wato malaman farko sun yi bayani gaba ɗaya, manya-manyan malaman hadisai da sauransu sun ware sinfi guda takwas. Mutane takwas ɗin su ake kira ahlus sunnati wal jama'a. Idan aka ce ahlus sunna, kishiyar su ne shi'a. Idan aka ce bayan yake daurantakan sunna, shine shi'a. Yawwa. To na farko akwai wanda suke da ilimi ta abin da ya shafi ɓangarorin tauhidi da abin da ya shafi annabci da hukuncin alƙawarin Allah na lada da alƙawarin Allah na alhaki. Za akwai hukunce hukunce a ciki. Akwai wanda ba dama Allah ya saba ko kuma wanda Allah yana sabawa. Ko to sai mun zo kai dai. Sannan akwai lada da kuma azaba da sharuɗan ijtihadi, ya mutum zai zama ya ijtihadi, da kuma shugabanci da kuma wucewa gaban mutane su bi ka. To waɗannan su ɓangaren farko kenan, su ne ma'abota tauhidi ba. Sai na biyu su ne malaman fiƙihu, waɗanda suka su kuma sun kara da ilimi ne game da akwai fiƙihun ra'ayi, akwai fiƙihun hadis. Kamar Abu Hanifa, kaga nasa fiƙihun ra'ayi ne. Kamar Malik da Abu Ahmad bin Hanbali, fiƙihu ne na hadisi. To irin waɗannan akwai fiƙihu da yawa sun kai, wato malaman fiƙihu, mazhabobin fiƙihu a duniya ya fi 15. Amma waɗannan guda huɗu, ko kuma in ce guda biyar, ko kuma in ce guda shida a duniya yanzu dai akwai guda shida. Akwai Ibadiyya wanda akwai ƙasashe da shi suke yi, akwai Shi'a wanda akwai Alja'afariya kenan, akwai ƙasashe wanda shi suke yi, sannan akwai mazhaba Abu Hanifa, Malik, sai Shafi'i da Ahmad bin Hanbali. Waɗannan su ne. Fiqh baya samun ɗaukaka sai idan shugabannin masu mulki a lokacin sun mara masa. Ya ake yi? Babban matsayi banda na shugaban ƙasa shine na alƙalanci. Yawa, to sai su ce in ba mazhaba kaza ba alƙali ba zai hukunci ba. Shike sai ga an mai da hankali ba. To dan aka samu mazhabobi hudun nan namu suka ɗaukaka. To shi yasa. To bayan shi sai kuma wanda suke da ilimi na hanyar labarai da sunnonin ma'aiki. So yawa su ne ba su mutsalawar hadisi kenan. Sannan waɗannan su ne su kuma sun bi hadisan manzo Allah, sun wanwanke, sun tattace, suka ware, suka fitar da abin da za su iya fitarwa na barna da aka yi. Amma ba da ma aika san su ɗan adam ba da masu ware duka. Sai kuma waɗanda suke da ilimin ɓangarorin ladabi da nahau da sarfu, su kuma luga kenan, su ne malaman nahau kenan da malaman tasarifi. To su ma duk suna cikin ahlus sunna wal jama'a. Sannan kuma sai waɗanda su kuma masu gudun duniya, ba san tsarin duniya ba sa su wanke zuciya shine aikinsu. Su wa kenan? Su ne sufaye, sufaye kenan. Su ko su abin da suka sa a gaba sun wadatu da kusancin Allah, kuma abu kaɗan zai wadatar da su, ba sa rabi akan duniya. To na takwas shine zubaiban ƙwarya na musulmai, wanda ba waɗannan ba, amma kuma duk suna bin komai sai sun tambayi malama suke yi. So ake kira hashawar janna. Idan duk mai ƙoƙari ya sa shi a janna, to sauran wuri da ya rage sai ya ce kuma ku shiga. So ake kira hashawar janna kenan, cikin aljanna. To waɗannan takwas su ake kira ahlus sunna. To a cikin sufaye suna ciki. Saboda haka yanzu wannan littafi da za mu yi, Jawahirul Ma'ani, ba wai ɗariƙar Tijjaniya ba ce, a sufanci. Abin da duk za mu ji a cikin sunan shi sufanci. Ɗariƙa, ga an ce ɗariƙar Tijjaniya ana nufin istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, safe da yamma ana kiran shi lazimi. Sai kuma istighfari 30, salatu annabi, salatul fatiha 50, sai la ilaha illallah 100, sai ko jawhar ta kamar 15 ana kiran shi wazifa. Sai kuma Allah Allah ko la ilaha illallah kafin rana ta fara ranar Juma'a, idan a masallaci ne ku iya inda ya isa.
In da ranar ta faɗi ko mutum shi kaɗai ne zai yi, ya yi 1500 ko 1000. Wannan shi ake kira zikirin juma'a. To waɗannan su ake kira ɗariƙar Tijjaniya. Shine dole in mutum ya shiga, shine dole ya san yadda zai yi, dole kuma ya yi. Kuma asalinsa nafila ne. Amma da zaran ka karɓa zama ka ɗauki kanka alƙawari, ya zama wajibi. Amma ba wanda aka matsa maka, za mu ji ma maganar shehun da kansa, za a tambaye shi a ciki. A ce shin shehun wazifa, shehun ɗariƙa da shi da shehun ilimin addini wanne ne wajibi? Ya ce wancan ne wajibi ka bi. Illa sai ka nemi zai koya maka farin da sunna. Wannan in baka yi haka ba baka da addini. Amma wanke zuciya an ka san zaka yi wanke wanda yake mai bayani bai da wahala, to ka je ka yi kayanka. Za mu ji a nan gaba. To wannan shine ake kira Jawahirul Ma'ani. Za mu karanta shi hankali saboda mu san abin da ke ciki, mu yi bayanin sa yadda ya kamata. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. Allah ya tsira ga annabinsa mai girma, mubarakul ibtida, wanda yake mai farkon mai albarkan faruwa, mai munin intaha, wanda yake mai amintaccen ƙarshe. Alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah, allazi afada ala awliyaihi, wanda ya kwaranya ma waliyansa, wa ahbabihi, da masoyansa, wa asfiyaihi, da zababbunsa, min rulul ahmadi anwara, ya kwaranya musu daga hasken na ahmadi wanda yake hasake hasake. Wanne ne nurul ahmadi? Na kira nurul ahmadi. Wa me ma'anar Muhammadu?
Shine hasken godiya.
A'a, me nurul ahmadi kace Muhammad, nace me Muhammadu? Ka san ta inda ake jawo damuwa kenan. Idan aka ce nurul ahmadi ana magana da ruhin manzon Allah. Mu ɗin nan mu da muke magana, jikina daban lokacin da aka yi shi, ruhina daban lokacin da aka yi shi. Annabi ya faɗa ba shi hadisi, idan ya wata huɗu sai a busa masa rai. To mun ran wannan ran ai ba lokacin aka yi shi ba. To an aka ce nurul ahmadi ana nufin hasken ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani matsayi da ake faɗa na manzon Allah ce yana kaza yana kaza, ana nufin ran sanne, hasken ran sanne yake. Shi yasa ba abin da ya gagara. Kuma shi jikinsa da ruhinsa suna tare, saɓanin mu, mu ba ma tare. Kamar yadda ya tabbata ma, duk ran ma yana barzahu ne kafin a zo jikinmu a sama ta huɗu, amma ran manzon Allah barzahu ta iya ɗaukar sa ba, sama ta huɗu ba ta iya ɗaukar sa ba. Saboda haka ran manzon Allah shi ne fiyayyen kowane rai, kowane rai, kuma shi ne farkon samuwa daga cikin rayuka, daga cikin ran manzon Allah, daga hasken manzon Allah aka samu komai. Wannan shine aqidar mu na ahlul lahi. Wannan shine aqidar malamu ko shine aqidar mu. Wasafahum, ya zaɓe su min makanun sirrihi, su ya zaba su dai ahlul lahi, su waɗannan sufa, min makanun sirrihi, daga boyayyen sirrinsa, wa jawhar ilmi, da dunkulallun jawhar iliminsa, wa durrihi, da kuma durrinsa, ma'arifa wa asrara, suka samu ma'arifa da asirai daban-daban. Ma'arifa shine ilimin abubuwa wanda ya shafi halaran Ubangiji da kuma halaran manzan Allah da halaran annabawa da halaran waliyai. Yasa zaka ga cewa wali kaza matsayinsa kaza, wali kaza matsayinsa kaza, annabi kaza matsayinsa kaza, annabi kaza matsayinsa kaza. Shine asraran kenan. Wa hallahum, sannan ya ƙawata su bihiyati sana'ihi, da kawan nan na haskensa, wa hulali jamalihi, da kuma kawace kawace na kyansa, wa bahayi, da ƙwarjinsa shi Allah. Waɗala'ahum, Allah ya leƙar da su fi sama'i tauhidi, a sararin saman nan na tauhidi. A kamaran suka ga watanni, fassara arbi anwarihim alhaliqa, saboda haka halittu sai suka haskaka da hasken su. Watannin da yake cikin sararin saman, sararin sama shine waɗannan matsayi na manya-manyan waliyai da annabawa ɗin. Wani abu ne za ka yi, wani ibada ne za ka yi, in kai za ka tsallake wancan duhu kaza, za ka fita ga duhu kaza. Shine abin da su manya-manyan waliyai suka yi. Wasalaku bihim, suka shigar da su min addini dariqa dariqa, suka shigar da su hanya wanda za su bi hanyar Allah. Wata bawwa'u minhu, waɗannan waƙararan sai suka samu wato garin zama da kuma wurin dirsashewa. A to mutumin da ya ji har Allah kai na me zai fito da shi? Ai babu ai. Wasaru lissalikina hidayatan, su waɗannan malaman, su waɗannan shehunan, su waɗannan shugabannin sai suka zama jagora ne, suka zama shiryarwa ne lissaliki ga masu shiga hanyar Allah. Wa alama, suka zama alama ce bil mahajjati, na kan hanyar, wa ayatan, kuma aya ce. Wa barazu bi kulli lasibin manara, suka fito daga kowane mai shiga, duk wani mai zuwa suka fito masa da manara, shine hanya abin da zai gani a kafe ya bi ya kuɓuta. Walahum, ba don su ba, ma salaka min tilka subul fajaj, da ba za a yi shiga duhun wannan hanyar ba. Su ne kawai za su kama hannun su ce maka ga hanya. Wala qaumun wala quwima, da ba a miƙe ba, mai dala'il nufus, da karkatar zuciya, iya wajajiha wannan karkatar nata. In ba su ba wanda ya isa, in ka zuciyar ka ce ba wanda ya isa ya miƙa maka da ita sai su.
Wala ta bayyana lahumul huda istisal, da ba su fahimci shari'a ba ta hanyar basira. Ya akwai basira ta hanyar zato, akwai fahimtar shari'a kuma ta hanyar basira, hasken zuci shi ake kira basira ba. Shi hasken fa subhana sai ya tabbata ga man khassasahum, wanda ya keɓance su bil hikimati, da hikima wa nur da haske. Wa sharaha bihim alquluba was sudura, ya saka zuciya da su da kiraza. Badda kai riko da su, to za su ja ka inda zuciyanka zai haske, kirjinka ya haske. Waja'alahum lid-dini a awanan wa ansara, suka sanya su ne mataimaka ko masu jagora ce sha'anin addini. To wannan su kenan. Sai ce wasu salatu wassalamu, tsira da aminta tabbata ala sayyidina, ga shugabanmu, maulana, majibincin mu, Muhammadu, annabi Muhammadu, allazi min faid bahari, wanda da kwaranyan koginsa ne ya ga tarifo wadancan mayan Allah suke kamfata. Wa min rawli muwahibi, daga dausayin nan ne na bai bayansa ya kadade wanda suke tsinkan furanni wanda suke so. Waye ta nuna suke tsinkan simaran 'ya'yan itace wa azharan da kuma furanni. Wa min nurihi, daga haskensa ne yastamiduna suke neman madadi. Wa anhu, daga gare shi ne yarsuna suke gada, domin shi ne abin gadon su. Wa yastabiduna suke tsayawa akan abin da suka gada din. Wa alaihi yahumu kulluhum madara, a cikin su ne kowanne yake kaiwa yake kawa a magudanansa. Fama min ni'matin wasilatin, babu wata ni'ima sadajjiya, aw rahmatu, ko kuma wata rahama mutu za ta wanda ke sakakkiya, illa ala yadi, sai a hannun manzon Allah. Ba inda zaka samu wani abu ba ta hannun manzon Allah ba. Ursilat midrara, ta hannunsa da aka sanar da ita wato kaman da bakin ƙwarya. Fa huwa babul lahil azim, annabi shi kadai ne ƙofar Allah babba. Wasu ladul mustaqim, annabi shi kadai ne hanyar Allah mai kakke. Wa gaisuhun nafi, Allah shine kadai girgizan Allah mai amfani yake sara wajen yawaitawa. Wa laula dalatihil karima, ba dan fuskar manzo Allah da mafullansa wanda yake mai girma ba, wa imdadatihil amima, da madadin Allah ta gaba manzo Allah ta gaba koblar raina alfatiha ta buɗe qulubar wa absara, ita take buɗe zukata, take buɗe basira. Masada ma lazizul wasali wa na'imu masu dima lazizul wasali wa na'imu, la ba dandani daɗin saduwa da halarar Allah ba, da ba dandani ni'iman saduwa da halarar Allah ba. Wala urifa wala Arfa ka asar hubbi wala jimu, da ba a san kofin nan na soyayya ba da kuma waɗanda suke kewaye kofin yana hannunsu. Wala sun shiƙa sabbu min shamimihi da kuma shi ma mai bege da bai sheƙi a ƙanshin abin da yake bege ba. Sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi, da alayansa, su ne ƴaƴan manzan Allah, almukammalu sharafuhum bi sharafi, wanda sun samu ɗaukaka ne da ɗaukaka manzan Allah, wa kamalihi, sun samu cika ne da cikan manzan Allah, as-samina, wanda su ƴaƴan manzan Allah nan sun ɗaukaka majalan wajen daraja, faharan da alfahari. Su ne wannan da muka faɗa ɗazu, wanda muka faɗa wancan sati muka ce alal nabi ba, su ne wanda annabi ya lulluɓa ya ce waɗannan su ne ahlul baiti. Wa ala sahabi, da sahabbansa al'abrari, wanda suke masu biyayya ga Allah. A cikin sahabban manzo Allah ba na baya. Abu guda ne za mu sani cewa su mutane ne. Duk abin da ka ji ya faru to a matsayin sa ne na mutum. Annabi shi kadai ne annabi. Annabi ban ce ba mutum ba, amma shi kadai ne annabi, shine baya saban Allah, zuciyarsa baya abin da Allah baya so, wanda baya faɗan magana sai abin da Allah ya so, wa bayan duk hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma kowa zai iya mutuntaka ta jiro masa. To shi annabi shine kadai. Shi yasa duk wani abin da aka yi sun ji sun yi bai daga su daga matsayin su na sahabban manzo Allah ba, kuma sun fi kowa, kowa ya zo bayan su. Almuntahabina zabu alhayr zabu muhajirin wa ansara. Dama sahabban manzo Allah guda biyu ne kawai, wanda suka kauto daga Makka suka zo Madina da wanda suka karɓe su a Madina, muhajirin wa ansar. Wa ba'du, ban haka, fa inna min ahsani ma yasrifu ilayhi al-insanu ihtimamuhu, yana ga cikin mafi kyan abin da mutum zai mai da himmansa akai, wa yasrifu fihi layaluhu wa ayyamuhu, ya gudanar da dararansa da ranakunsa akai, wa ya'malu fihi fikrahu wa aqlamuhu, ya ɗauki alƙalaminsa tunaninsa ya yi aiki akai, wa yaj'alu zikruhu ladimahu, ambaton wannan abin ya zama shine koyaushe yake tare da shi, wa madamuhu, ya zama shine giyan sansha, ya zama wa yattahizuhu mihrabu wajhihi wa imamihi, ya zama shine mihrabansa wajen ibadarsa da fuskantansa, wa yaqsulu fihi sumtu wa imamuhu, ya gabatar da gabansa a cikin duk wani kulawansa, wa ya katani zuhurahu asana, sannan ya tsinci ajiyarsa wanda take mai madaukakiya, wa ya tali bikirahu hasana, sannan ya zaɓi wato sabon nunarsa. Bikir shine sabon, idan gona ne wanda ya fara nuna kenan yawa, in kuma mata ce wacce ba wanda ya taɓa ta sai kai yawa sana. Wa ya kata bisu min mushakkati nurihi, sannan ya kyasso daga alkukin nan na haskensa.
Me kenan? Waya talu ya haskaka bi shumusihi da ranakunsa, wa budurihi da watanninsa. Wayar ta'u yayi kiwo fi khama'ilihi a cikin rukukinsa, wa riyalihi da kuma dausayinsa. Sannan waya karau ya kwankwada min mawalihi daga magangaransa, wa hiyadihi da kuma koramarsa. Wa ya tazammahu ya cuɗanya minhu bi azka urfihi da mafi ƙanshin turarensa, wa ɗibihi da turarensa dai. Wa ya tazakkaru bihil manzila wal habiba, ya tuna gida da masoyi wanda yake zaune a gida. Mahasun ahli mai kenan yake so ya faɗa mana shine mahasun ahlillahi, abubuwa bai kyau wanda mutanen Allah suka yi. Ka rinka karantawa kana jin ga yadda suka yi abin sai ya zuga ka kai ma ka bi hanyar su. Al'auliya su ne waliyai. Wa khasati yake bantatun Allah al-asfiya wanda suke zababbu. Hizbullah wato su ne ayaran Allah. Wa ahlu halati su ne ma'abuta halaran Allah. Alfa'izina bi shuhudi wanda suka rabantu da tsokato Allah, tsokacin Allah. Wato zama tare da Allah. Ba za a ce shuhudi ba gani na ido ba. A Allah ba ganin sai ido ai. Amma koyaushe kamar suna ganin Allah ne. An tabu da Allah ka annaka tarahu. Haka suke koyaushe. Wala zati da ganin Allah. Albajzubina ilai wanda aka fisge su zuwa ga Allah din. Wal mahbubina ilai wanda kuma Allah yana son su. Su ne waɗannan. Alwaqifina bayna yadayhi wanda suke tsaye gaban Allah koyaushe, ko ina suke suna ganin su tare da Allah ne. Koyaushe. Ko abu za su yi sai sun ji wahayi sannan za su yi. An gane ba?
Na'am.
Ko komai za su yi sai sun ji wahayi sannan za su yi. Me ma'anar wahayi?
Wahayi kenan, banda wancan wahayin risala kenan wahayin milladin ne kenan?
Ai kowa ba abin da kake sai an maka wahayi.
Na'am, na'am.
Yawwa, ai ba dama mutum ya tashi kawai bai ji a zuciyarsa an ce tashi ba.
Na'am.
To saboda haka su da sun ji sai su ansa. Shi yasa Ma'ruful Kurbe ce shekara na 40 ina magana da Allah da mutane sa ce in sun ɗauka ina yi da su. Ka zo ka tambaye shi don Allah ina son kaza sai ya ce maka kaza. To kafin ce maka kaza sai ya saurari Allah mai Allah ya ce. Yawa. Shekara sa 40 na wannan matsayin. To saboda haka haka suke. Suna tsaye da gurinsa wal akifina suna dukufe alaihi aburinsa. As-sajidati lillahi ala dawami qulubuhum. Ko shi zuciyarsu ta yi sujjada wa Allah. Da ba su ja shi da kabika Allah. Wal hafizati li ahdihi sun kiyaye alƙawarin zuciyarsu ta kiyaye alƙawarin Allah sarmadan titir. Shahadatuhu wa guyubu, shahadatuhu wa guyubu sararun su shine kamar ido da sauran wanda ake gani, wa guyubu da gaibar shine ruhin su ke cikin zuciyarsu da hankalinsu duk kowace ta tare da Allah. Bazahiru ayatul Mustafa su ne mazahari na ayoyin manzon Allah. Suwa? Su ahlullahi. Wa buwabuhu su ne ƙofar Allah, ƙofar manzon Allah, ƙofa wanda ake cewa ƙofa za ka yi gurin sarki ba sai ka bi taransa. Su ne yawa alhulafal walidina su ne halifai alwalidina min manhalihi arwa wanda suka sha suka kankara suka sha daga magangaren ruwan manzan Allah wanda yake bai kosarwa. Wa sharibina minhu zulalan asfa suka sha ruwa wanda yake tabbatacce ba datti a ciki ba komai. Me ruwan manzan Allah?
Wani imani kenan.
Yawa ɗabi'un manzan Allah, halayen manzan Allah, koyarwar manzan Allah baki ɗaya suka sha shi ba su garba shi da komai ba, yadda annabi yake haka suke. Bayan Allah ke. Almutakhalliqina wanda suka ɗabi'antu bi shiyamihi da ɗabi'un manzan Allah, wa kalalihi da yadda manzan Allah yake, wal muttabi'ina li aqwalihi wa alihi wanda suka bi maganganun manzan Allah da ayyukan manzan Allah. Fa ila sama'i zikrihim to irin jin ambaton waɗannan mutanen tartahul qulub zuciya ta ji daɗi da an gaya maka aje shehu abinci ga abu za mu zo nan gaba abin da yake faɗa. Wato akwai bambanci tsakanin mu da waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba.
Na'am.
Mu 'yan ɗariƙa mun yadda cewa Shehu mu Shehu ne.
Gaskiya ne.
Dama kuma abin ai ko shi wanda kake ganin mutumin kirkin ne ai zato kake. Ko musulmin ma kai zato kake. Dan ba tabbas ai. Kai ba haka ba, uba da yadda ubansa ubansa ne zato ne. Saboda haka komai Allah ne kaɗai ya san zahiri. To amma mu akwai abin da muka ɗosana muka ji muka gani. Abin ya tabbatar da cewa mu wannan auren waliyi ne. To amma mu ce kai sai ka yarda ba. Problem ɗin kenan. Ai ba dole sai ka yarda ba. Kuma ma muka ce sai ka yarda ai mun zalunce ka. A yanzu dai kai baka ɗariƙa baka ba ruwanka ɗariƙa mu ce sai ka yarda shi Tijjani waliyi ne. Ai mun zalunce ka. To amma kai kuma ka ce kar mu yarda kai ma ka zalunce mu.
Gaskiya ne.
Saboda ka ƙyale mu saboda me ba sakamako sai lahira. A duniya ba wanda ya sai ce maka, a ce maka kafiri, a ce maka dan wuta, a ce maka dan kaza, ba ƙarya ne sai an je lahira. A ce kai ne nagari, a ce kai ne kaza, ƙarya ne sai an je lahira. Duk Allah bayan wannan abu shi kadai ne Allah, shi kadai, shi kadai. Kai ko da kima da acidu, wallahi wani abu suka san ba san wani ba. Bale kuma wani kawai wanda yake abin abu bai san ka ba ma. Bai san ka ba. To ka gani, saboda haka Wata tako bihi ila allamul gubi, ta hannunsu ne zaka ji zuciya ya bai gantu ya zuwa ga masana abin da yake gaibu. Watan tashidu bizalika min uqala, sai ta kuɓuta daga tabaibayinta. Duk mutumin da ya zama da bayan Allah ya zai kuɓuta daga tabaibayi. Shine shaidan riba ce ka son duniya, son ka fi wani, son girman kai, son cewa sai ku. To duk wannan idan mutum ya bayan Allah sai ya ga ya warware. Daga bai warware ba to ko bai bi su sosai ba ne. Lifi da sai biyayya, sai aikata biyayya ga Allah wa ada da ba da ita. Fa inna kaseeran minan nasi, yawancin mutane, hamalahum ala zalika, wannan ba ya ɗauke su hatta asara minhum azama, har yasa suka samu niyya a zuciyarsu warkuwa da ƙarfi waje da ƙoƙari wace mai zagi zantse wa balagu, suka kai ila an hasabu anfusahum ala naqir wal qidmi, suka so hisabi wa kansu akan babban abu da ƙaramin abu. Duk abin da suka sai sun hisabi. Waye shugaban hisabi? Sai na Abubakar. Yawwa, shine farko in ya fita ya dawo sai ya hisabi duk awowin da ya auje da wanda ya a gida, sai ya hisabi ya ga wanne ne na gaskiya, wanne ba na gaskiya ba. To haka suke. Walam yardu minha illa bil luhuqi, ba su yarda ba sai zaduwa bi ma'aliyal umur, da mafi ɗauka al'amura. Bai ɗauka al'amura, mafi ɗauka al'amura ba kai kuɗi a duniya ko kai shugabanci a duniya shine ɗauko da wannan kaskantacce abu kenan. A idan tafi lahira me zan kasance? Me zan riƙe tafi da shi wajen Ubangiji? Me zan samu ɗauka wajen Ubangiji? Mulki ne na ga Allah. Wai za ra'aita samma, in ji Allah, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Can da mulki da ni'ima, duk wani ni'ima, shiga mota, shiga mai, duk ba haka ba ne. Da yawa wanda yake da manyan motoci, gidansa ba wanda ya kai na shiga, masu shiga diga komai, amma ba iya bacci sai ya sha ƙwaya. Wani kuma sai ya fita mala ke zai samu, amma ya dinga bacci mala sai an tashe shi. To a cikin su waye mai jin daɗi? Ai shi ne. Saboda haka mutum ya ce ko yake halaba, yake halaba da shi zai tala, ai ya cuci kansa. Ya cuci kansa. Wal masalati da gaggawa ila ma tuhmadu aqibatuhu, wanda za a gode wa ƙarshen sa bidalis surur, a gidan farin ciki. Dan gidan farin ciki guda ɗaya ne, shine lahira. A gidan duniya ba gidan farin ciki ba. Kala shugaba yanzu, shugaban kasa inda ake zagin sa, ai yana gani, ai yana gani. To farin ciki ne wannan? Duk inda kai da matsayi sai ka kure tukuna wani kawai wanda bai kai ba daddanna maka shi. Wani ma zai iya marin mutum. Ba mun gani sarki shugaban Faransa ba wani shekara can, wani ya mare shi. To ka gani ina farin ciki ana? Ai ba wani matsayi za ka a duniya ka ji daɗi, ƙarya ne. Ba wanda zai kwana 7 yana farin ciki, ƙarya ne. Farin ciki sai lahira, wanda shine na hal abada. Wata zahu jawaruhum, wato gabansu ta kuɓuta, ta haskaka, ta menene ake wata wanku an da nasal mukhalafa, daga dattin nan na saba wa umarnin Allah. Babu balla ta wacce ka ba sai da aikata mugun aiki. Wa qamu bi wazaifi dini, sai suka tsaya akan aikin addini, min al-ma'amura, daga abin da aka ce su ji, wacce nabul manhiya, da barin abin da aka ce su bari. Wannan shi ake kira takawa. Wajado, suka yi ƙoƙari fiye da la mahbubin, wajen neman yadda masoyinsu shine Allah, bil arwahi, da rayukan su, wani da zukatansu. Kasan zuciya dan ita ce muguwar ai. Annafsu daban fa, kalbu daban. Nafsu daban, kalbu daban. Annafsu ita ce mai ce maka yi zina, yi shagiya, yi kaza, wannan mutumin banza ne, ba ya son ka, kaza kaza. To nafsu kenan. Yawa, ita kuwa kalbu ita ce mai juya da yadda ka juya. Ita babba ce ai. Ba dan ne Allah.
Kalbu.
Eh, ai ita yawa za ta juya ka daga mugun aiki ta mai da kai kyakkyawan aiki. Wacce ko umarni za ta baka kawai. In baka rinjaye ta ba sai ta rinjaye ka, in ta rinjaye ka lalace. Allah ya kare mu. Wata laqaw ma ja'a anhu, sai suka karɓi abin da ya zo daga wajen manzon Allah, alal akufi, da tafuka, wa ru'usu, da kayuka. Ba su ɗauka da kafi kawai ba, a'a, sai da suka sa a kafa suka riƙe taran. Fasarar ahbaruhum, sai zama labararunsu, washe ma da ɗabi'o'insu, tutula, ana karantawa, wata kutabu, ana rubuta mana dusa cikin takardu, dusa cikin takardu, cikin littattafai, a cikin takardu. Mutanen Allah kenan. Duk wanda ya aikin Allah za ka ga haka kai. Fa kada balaga da mun samu labari an ba'dhum, daga shasu, annahu qala, ya ce wallahi na rantse da Allah, la uzahimanna ashabu Muhammadin, zan yi furmutsi tare da sabon mato ka faɗa daga gaban sabon manzon Allah fiye ba a cikin ayyukan da suka yi a zamanin Annabi, hatta ya alamu, har su sani su, annahum qad khalafu wara'ahum rijala, cewa su bar wasu mazaje a bayan su, au kama qala lillahi, ko kamar yadda ya faɗa. To abin da ake buƙata ke, ka ji yadda sahabbai suka yi. Ka gani sai na Abubakar, Annabi ya ce masa zai shiga aljanna.
Radiyallahu ta'ala.
To nawa? To da yawa. Yana cikin ashirin mubashirin bil janna, yana cikin wanda suka yi bai'atul ridwan, yana cikin wanda suka je yaƙin Uhudu, yana cikin wanda suka je yaƙin Badar, wanda Allah ya ce ya kalle su ya ce ku je ku ga aka tafi da dama. Yana cikin wanda suka je shinge na manzon Allah, lokacin da aka zo Annabi ya fito, Abubakar ya zo ce na Annabi, aka ce ya fita, ya ce ina yi, suka ce nan. Ka san an ce maka Annabi ya nan, shikenan ka gama samun yadda yake. Saboda me?
Kamshin.
Yawwa, saboda kamshin jikin manzon Allah, duk inda bi kamshin zaka yi ta bi kawai.
Ya bai sai je samu kashi ta kare wani darni da aka yi. Ya kwankwasa, wanda yake ciki yana kula da manzo Allah ya leƙa. Sai je ka manzo Abubakar ya ce ka buɗe ka ce masa na mishi albishir da aljanna. Shine da ya shiga, annabi yana zaune akan rijiya, sa kafarsa cikin rijiya. Abubakar ya zauna shi ma inda annabi ya yi. Can shi ma Umar da ya zo aka ce ga yadda suka yi. Aka kwankwasa ya shiga. Shi ma aka ce shigo ka ce ina masa albishir da aljanna. Ya shigo ya zauna shi ma yadda annabin ya zauna, yadda Abubakar ya zauna ya sa. Can sai ga sai na Usman. Sai na Usman ya shigo, da ya shigo shi kuma sai ya shigo shi ma aka ce ana mishi albishir da aljanna. Shine shi ya sa sai da ya sa kafa sai ya sa a waje. Me kuka fassara da shi?
Inda ya faru da shi bayan.
Me kuka fassara da wannan? Me fassaran wannan menene?
Sa kafan shi da yayi a waje.
Shi kadai ba, amma da Abubakar da Umar sun sa kafa inda annabi ya sa.
Ma'ana wajen da aka binne su.
Madalla, rauratu min riyalil janna. Eh, saboda haka waje ɗaya aka bai da su. To ba an gama sai annabi ya ga mu wannan yara ya ce ɗauki san batsai na, bai san batsai takalmansa ka wuce, duk wanda ya gani ka mishi albishir da aljanna. To waɗannan su ne. To ga duk da haka amma
Hukunci har yanzu yana nan na albishirin takalmin manzo Allah ko kuma?
Eh, to ina za a gani? Ina za a gani? Ai shi ne.
Wai amma abin da
Inda ce zai gano ba, a to ai ba sai ka ga takalmin manzo Allah ba, albishir da aljanna. Wato amma duk da haka sai na Babakar yana daddare ta nafila har sai zuciyarsa ya yi zafi, an ji ka ba abin nan. Sannan lokacin da yake Aliya saman Madina, a lokaci ya samu wata mata mai jikoki makauniya, da ba makauniya ba kai, tsohuwa. Shi yake zuwa da sassafe ya dafa musu ruwa su yi wanka, ya musu kayan karyawa. Sai aka ce annabi ya bar duniya, aka ce an naɗa shi ya koma can da kwana biyu. Amma yana zuwa can ɗin sai ya ji ƙanshin wata makauniya ita kuma. Da sassafe ya je ya dafa mata ruwa, ya mata komai. To da sai na Umar ne yake, sai na Umar sai ga an yi, ya mamaki, ya ce waye ya je ma wannan? Washe gari ya zo ga an yi, sai ya ce to ko zan kama mutum. Sai zo da wuri, yana zuwa sai ga abokai ce haba, na san in ba kai wa wanda ya sai mu wannan abu. To kullum ga abin da ɗalibai ga ba kullum neman ƙari suke dan me yasa suke neman ƙari?
Saboda fala ya amana makharullah.
A'a, ba haka ba, ai alƙawarin manzo Allah dole ne ka yarda tabbas ne. Eh, waliyai su ne nasu akwai kushin ma sai ai da Allah ya yi. Amma shi annabi in dai faɗa tabbas ne kawai, ba wani abu. Eh, ba wani abu, hakan Allah riga ya zartar. To me dalili? Saboda ba shiga aljanna suke so ba. Ba suke so.
Kusancin su.
Madalla ya zo sa ta da manzo Allah. Eh, alƙawarin da aka shiga aljanna akwai shi. To amma idan fa suka bar yadda annabi ya bar su suka koma wani abin fa, za su je ba za su zama da ba. To abin su ko kamar su shiga ba. To shi yasa suka dage haka. Eh, shi yasa suka dage haka. Yawa. Shi yasa suka dage. Hatta law annahum qad halafu ina ne? Fanzur rahimaka Allah, ka duba gani ya kai Allah ya rahamshe ka. Ila hadhihi al-muhimmatil aliyya, zuwa ga wannan muhimma abubuwa. Kaifa lan tarla illa bir rutabin saniya, ba ta yi komai sai da martaba mafi ɗaukaka. Ya zama sun zama kamar yadda sahabban manzo Allah suke. Wa mazalika ba komai ne sa haka ba illa hina sami'at bi fi'l al-awaili, lokacin da suka ji labarin mutanen farko, zuciyarsu ishtaqat, sai ta yi bege, wasa hibaha at-tanafuzu, sai ko aka samu rububi. Eh, kai ma ka bari kai irin wannan dan me? Dan ka zama irin waɗannan mutanen. Eh, fajaddat fi dalbi zalika, ta yi ƙoƙari wajen neman wannan. Amma ka zauna kawai kana faɗa da baki, wannan sunansa ummiya, ba da zai je laysa ba amani kun ji Allah wala amani ahlul kitabi. Duk wani abin da za ku ce mu kaza, mu musulmi, mu kaza, a wannan buri ne da ku da ahlul kitabi ba yi ba ne. A gani a aikace, a ga baka cutan kowa, a ga kana taimakon mutane, a ga ka ba da ranka, ka ba da dukiyarka saboda Allah, saboda manzon Allah, a ga kullum banda sha'anin Allah da annabi ba abin da kake yi, to da gaske ne. Amma duk wani cika baki, cika baki ne kawai. Allah ya kare mu. Allah ta'ala, Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Irin wannan abun shine masu rububi, masu musabaka, masu rigirge iya ta su. Allahumma arzuqna himmatan aliya, Allah ka alta mu duka himma madaukakiya, tabluguna biha ila kalamin mahmudin, wanda zaka sa ya zama muna magana masu kyau abin godiya. Wani ya tasarika zaman niyya mai zama na gaskiya, tahajjuzuna biha, ka kare mu an kullu ma yujibu lududa, ga abin da zai kai mu ga kaucewa hanyar Allah. Wakila in shi ita anta annaka tasfar fa kun fi hubbika sadiq an saki azmaka shamar wanbus jami'ul alaik sirrul mawali ma yazhar illa ala man huwa ashi. Yace wakila aka ce in shi ita annaka tasfan, kana so karbanta, fa kun fi hubbika sadiq, zama son gaskiya kake. Ina son manzan Allah, ina son Allah, to ya zama da gaskiya ne. Eh, ya zama da gaskiya ne. In kana son annabi, kai aikin annabi. Annabi mai taimakon mutane ne, annabi ba cutan kowa, annabi ba faɗin maganan banza ga kowa, annabi yana kaza, annabi to ya zama haka kenan, kana son shi kenan.
Abin da annabi ya yi shi zaka yi, ɗabi'un manzo Allah shi zaka bi. An sake azame ka shamar, sannan ka zage dantse game da niyyanka. Wambis jami'ul ala, duk wani abin da zai kare ka gaban ban hanyar Allah da kuma hanyar manzo Allah ka watsar da shi. Sirrin mawaliya, wato sirrin jibinta, ma ya zahar baya bayana illa alaman huwa salih, sai ga wanda yake mai bege. Shugabanninmu ba, shugabanninmu, babban shugaba shine manzon Allah. To sirrinsa baya bayyana sai ga mai begen gaskiya. Da gaske kake son sa, dole to sai a ga sirrinsa a jikinka. Wannan shine. Fa hazihi ayyuhal muhibbu, wannan ya kai masoyina, fa'idatu wujudahum wa zuhurihim, shine fa'idan bayyana samuwan shehunanmu, shine kuma fa'idan bayyanan su. Wasu ma ahbari, shine ko fa'idan jin labarin su. Ala wajhil ijaza, a taƙaice kenan, wal itisari. Wa ma alamu junud rabbika illa huwa, amma ba wanda ya san rundunar ubangiji sai Allah. Wa ya san waliyin Allah? Allah. Wa ya san yawan waliyan Allah? Allah. To amma kai naka waliyin ka yarda waliyin ne kuma kana son shi akan haka. Wannan shine. Wa bil jumla taƙaice, fa ni'mal lahi alaina la tuhsa, ni'mamin da Allah da ya mana ba sa kirguwa. Wa ma gaba anna akasaru, wanda kuma ba mu sanin ba shi yafi yawa, wanda muka sanin ba za mu iya yaka cewa ba shi Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza. Yanzu kowa duk talaucin mutum in ya ce zai lissafa ni'iman da Allah ya masa ba zai iya ba. To ina kuma ga wanda abin nan. Wallahi falahu alhamdu, godiya ta ga Allah ta Allah har Allah ya da fa inna cewa mu ɗin nan law tattaba ana da mun malil qaumi, abin da mutane suke shi lallawa su she wannan namu min alaqawali na zartuttuka, wa minhu bihi min mahasin hilali, da abin da aka ba su dabi'u masu kyau, lakana la yasauna alwaqatu, da lokaci ba zai ishe mu ba da riƙe zaman saboda kuncin zamani. To sai ya ce fa da nuqul ina, bari mu riƙe ragaman dokin mu an tatabbu'i li aqwali man yagatar kuna min bahalil muwahib, game da bibiyan waɗanda suka kamfato da kogin nan na baya bayan Allah wa intanet da baiwa wa gatar bona wanda suka tsinke a zaharo, wanda zo a zaharu ahlul laifar ma'arifi, wato furannan nan na mabota latifa da ma'arifa sanin Allah, min ba zai judo da isani na daga kogin nan, na daga ma'ajinin nan na kyauta da kyautatawa. Wa kaifa la, dan me haka ba zai zama ba? Wa humul qawmu, su ne mutanen da ne allazina tafamul haqu bi hidimati, wanda Allah ya zaɓe shi ne dan me? Dan hidimarsa. Waje alahum ahlan liman najati wa hadarati, suka zabi Allah ya zaɓe saboda munajati da Allah da haran Allah. Ko zaka same su in ba suna munajati da Allah suna cikin halar Allah ne, ko a kasuwa suke, ko dan kasuwa ne, to yana kasuwan ne amma yana halar Allah. Ya ba zai abu ba sai ya san ga abin da Allah ya ce. Shi yasa zikirul hali shi yafi zikirul maqali. Halin da kake ci ka ambaci Allah ne. An zo saya, za a saya abu a wurinka, kai ka tuna annabi ya ce fiyayyen ɗan kasuwa wanda yake sauƙi wa mutane sai kai sauƙi, kai kar kai gushi sai baka gushi ba. Wannan zikiri ne ya yafi zikirin baki. Wa hadarati wa shalom anwara jamalihi, Allah ya ganar da su a hasken nan na jamalarsa, wa isa kyausansa, wa ajalahum, Allah ya zama da su ala bisa kamali, akan shi fidan nan cikansa, wa ta da baiwansa. Wa humul qawm, su ne mutane allazina sharabu, wanda suka samu mahabbati daga soyayyan Allah, faɗa sai suka ji daɗi. Wata hayyarar ƙuluban zuciya ta ɗimauce fi azamati wajen ɗaukan Allah, fa gabu sai suka ɓace. Eh, kana wajen sa amma ba san kana nan ba. Eh mana, amma ba kawai shaki haka ba. Idan tafiya da tafiya ne sai ga lokaci kana magana ba san kana nan ba, amma suka dawo kuma su dawo kan hanya. Fanalu min maulahum ma talabu, sai suka samu abin da suke nema a wajen ubangijinsu. Wa sa'adahum alwaqtu, lokaci ya taimaka musu fi ma rage wuce abin da suka yi kwaɗayi, da muka shi kwaɗayi shi ba sai ya taimaka fa. Wa humus sadatu, su ne shugabanni, wal umara'u, su ne sarakuna, wasu saladuna, su ne sultan fi zai fuqara, ma gansu kamar talakawa. Allazina salahu, wanda suka cancanta an yakunu qadatan lahaliqatihi, wanda ya zama su zama jagora ga halittun Allah, mumtasilina, wanda suke masu kwatanta al'amarin Allah, qa'imina bi hidimati, wanda suka tsaya kai tsaye wajen hidimar Allah, ala wa hukumihi wa shi'ati, suna yi kuma daidai ne da hukuncin Allah da mashi'ar Allah. Eh, mutum ba zai abin da ya ga dama ba, ai sai abin da Allah ya so. Fala tasful hayatu illa bihim, zuciya rayuwa ba za ta yi daɗi ba sai da su. In an ce daɗin rayuwa ba wai kai kuɗi kai a ba shine daɗin rayuwa ba, a'a, ka zama kana tare da Allah. Eh, duk kuɗin ka in baka tare da Allah bala'i ne, masifa ne. Amma ko baka da kuɗi, iyakacin kuɗi, manzo Allah faɗi kuɗi na musulmi, wa zai tuna mana wanda zaka zama Allah ya baka duniya da lahira gaba ɗaya idan ka samu a'a, ban ka samu mai a sarari wai a gani mutane.
Lafiya.
Aha.
Ka samu abin da zaka ci a rana.
Yawwa, kuma a garin ku ba a faɗa.
Garin ku ba a faɗa.
Yawwa, shi ne. Eh, wanda ya waye gari aminan fi sirbihi wala hukuti yawmihi, ko kuma mu'afa fi jismihi, fa qala hizat alaihi dunya wa zafira, duniya gaba ɗaya an tara masa. Wannan shine kawai. In ka samu wannan, to Allah ya gama maka komai.
Duk wani abu da zai zo ko ba naka ba ne. Kai ma ka san kana so ya zo da yawan saboda ga mutane wanda ba su kai ga kana so ka ja zuwa ga Allah. Kai mana sai ka tara saboda su, ka ba su, ka taimaka musu. Wala tadma inal quluba illa bi zikrihim, zuciya ba ta nutsuwa sai da ambaton su. Wa hina hajatul qariha, lokacin da zuciya ta motsa, sahat bi hubbin, sai kai ta ƙara da soyayyarsu. Wa nadar fi hubbin, ta kira cikin soyayyarsu. Ala jihatil ibtihari bi qurbihim, sai ga zuciya tana alfahari da kuma fa sai kai ta ce fa wallahi ma daba zamanu illa bihim falawlahu ma kuntu arda bi ishati. Fa mal aishi illa bainahum tahta dhillihim wa hum rahati unsi wasuli wa bughaiti. Laqad sanaku qalbi, laqad sakanu qalbi ka ma liya gairuhum alaihi min arrahmani azka tahiyyati. Yace fa wallahi na rantsi da Allah ma daba zamani lafiya, zamani baya daɗi sai da su. Falawlahu ba dan su ba ma kuntu Allah bi ishati, da ba zai ji daɗin rayuwa na ba, da bai da rayuwa na ba. Fama aishu, rayuwa ba zai kasance ba na kyau mai daɗi illa bainahum, sai tsakaninsu ta zai ƙarshen inuwarsu kuma. Fahim rahati su ne hutuna, unsi su ne kwanciyar hankali na, wasu wuri shine roƙona, bugwaiti shine buƙata na. Laqad sakanu qalbi, sun zauna a zuciya na, wa maliya gairuhum, banda su ba kowa a zuciya na. Alaihim minar rahmani, gare su daga Ubangiji mai rahama, azka tahiyyati, mafi tsarkin gaisuwa ta tabbata gare su. Alhamdulillah.
Sai kamar yadda kai bayani a wancan sati lokacin da kake karanta Hamid, akwai nukuda da kai maganan cewa akwai muƙaddami wanda shi kawai ya ba da ɗariƙa ne, ko kuma muƙaddami na taskiya da tarkiya.
Na.
To kamar shi muƙaddami na wanda kawai yake ba da ɗariƙa in ya bayar, ko kuma kamar a matsayin shi bai da ilimin da zai kamar shiryar da muridan shi ne, ko kuma a iya matsayin da aka tsayar da shi.
A'a, shi ba da ɗariƙa ba ka da maka ba da ɗariƙa, ai ana son duk inda mutane suke su iya karɓar ɗariƙar Shehu Tijjani.
Na'am.
To an fi so a samu wanda yake da matsayi kaza, in babu dole a ba mu wanda za a iya ba a lokacin. Yawwa, asalin bayarwan a ba mu wanda zai iya ɗauka, in dai baka ɗariƙa zai iya kama ka ku tafi. Haka aka fi so. Za mu zo idan muka zo karatun littafin Shehu Hassan Dam, za ku ji ai matsayi matsayi ne ai. Duk wanda ake ganin su kamar kaza kaza nan kaji ai zaka ai duk mutumin da zai ba zai nuna maka annabi ba, ba zai shigar da kayan Shehu Tijjani ba, to abokin tafiya ne kawai, ba malamin ka ba ne. Yawwa, wannan za mu ji ana wannan Shehu Hassan Dam wanda yake kira Littafin Wusul ila Hadratir Rasul, in buɗin saduwa zuwa ga hadar manzon Allah. Za ku ji yadda matsayin kowa yake. Yawwa, alhamdulillah. Bai ba tambaya ba? To Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al khatim wa sawqna saqil haqq wa la ilaha illa anta mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.